أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتاب.
الحمد لله ولي الصالحين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana matasa har ma da mazauna masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na Dausayin Matasa a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, ina mana barka da sake haɗuwa. Wannan shiri dai shiri ne namu na matasa, kuma abin da muke a cikinsa, kada a manta, shine tunatar da juna dangane da yadda matasanmu za mu gudu tare mu tsira tare. Sananne ne a gare mu cewa matasa a matsayinsu na ƙashin bayan al'umma, idan muka duba a cikin al'ummarmu kuma, tare da cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma ɗin, to gaskiya ƙashin bayan nan na al'umma ya samu matsala mai yawa. Da yawa daga cikin matasa suna zaune ne kara zube ba tare da karatu ba, ilimi na addini ko na rayuwa, ba tare da manufa ba, ba tare da sana'a ba, ba tare da wani abin da suke yi na amfanar kansu ko na amfanar al'ummarsu ba. Wannan shine makasudin da ya sa muka ga muhimmancin mu zauna mu dinga wannan shiri ɗin. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki zai ci gaba da mana jagoranci kuma ya sa albarka cikin abin da muke yi. Idan ba manta ba dai, mun jima muna ta tattaunawa ne kan abin da ya shafi tsara manufa, kuma mun yi bayani akan muhimmancin manufa, kuma mun yi bayani akan me ake nufi da manufa, kuma mun yi bayani akan menene manufar tattaunawa game da manufa. Mun yi bayani kan muhimmancin mutum ya zanto yana da manufa a rayuwarsa a matsayinsa na ɗan adam, manufa a ɗaiɗaikunmu da kuma manufa a harkar rayuwarmu ta tattalin arziki da ta siyasa da ta zamantakewa da ta iyali. Mun yi bayanai mai yawa a game da waɗannan. Mun yi bayanin cewa manufar mutum ya kamata ta zama mai girma, ba takurarriyar manufa ba. Mun yi bayanin cewa lokacin da kake so ka tsara manufanka, ka fuskanci rayuwa da faɗinta, ka fuskanci duniya da girmanta, ka yi tunanin cewa insha Allahu kana so ka zama cikin waɗanda duniya za su jijjiga, ba ƙauyenku kaɗai ba. Mun yi bayani mai yawa game da wannan, kuma mun yi bayanin kan abubuwan da mutum ya kamata ya yi la'akari da su a yayin da yake so ya tsara wa kansa manufa. Mun yi bayanai masu yawa akan wannan. Inda muka tsaya a baya shine mun yi bayani kan yaya mutum zai yi ya rubuta wa kansa manufa. Kuma in ba a manta ba, mun ɗan ba da waɗansu abubuwa waɗanda za su iya zama, za su iya jagorantar mutum wajen haddade wa kansa manufarsa a rayuwa. Muna yin wannan ne ba don kawai mutum ya ji watakila abin ya masa daɗi ko ya burge shi ba, sai don ya yi aiki da wannan, domin amfanin ilimi shine a yi aiki da shi. Fatar da muke yi, Allah ya sa daga lokacin da muka fara shiri a kan tsara manufa zuwa yanzu, da yawa daga cikin matasanmu yanzu haka suna da manufa rubutacciya. Allah ya sa mu dace. To muna ta dai bayani ne akan rubuta manufa, wanda kuma insha Allahu a yau muke fatan mu karkare bayani dangane da tsara manufa, ba wai don abubuwan da za a faɗa a kai sun ƙare ba, duk da cewa mu abin da muka sani akan wannan ɗin zai iya zama kaɗan, amma dai abubuwan da malamai suka rubuta da kuma abubuwan da rayuwa ta bayyana mana Suna nan da yawa. To sai dai a wannan shirin muna fatan insha Allahu mu takaita, tunda mun riga mun faɗi wasu daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata a wato a rubuta. To abin da nake so yanzu shine Allah ya sa mai kallo na da sauraro na ya riga ya rubuta manufarsa, kuma watakila ya ɗan sake maimaita wato waiwaitar wannan manufar da ya rubuta don ya ga yaya take, ta dace da abin da yake so ya cimma a rayuwa, ya yi gyare-gyaren da ya dace. Idan bai yi ba, Allah ya sa a yanzu yana tare da takardansa da bironsa kuma yana ta ƙoƙarin rubuta tasa manufa ɗin. Kuma mun yi bayani kan cewa idan ka yi la'akari da waɗa abubuwan da muka ambata a baya wanda suke da yawa, to insha Allahu manufarka za ta zama mai kyau. To yanzu abin da nake so shine idan ka riga ka rubuta manufa, to ɗauko takardan ka buɗe don mu sake ɗan waiwaitanta mu ga shin akwai gyare-gyaren da take buƙata. Idan baka rubuta ba, to muna so don ina fata yanzu da Allah ka ɗauki takardanka da biro ko ki ɗauki takardanki da biro sai ki rubuta. Yadda za a rubuta manufan nan shine in ka ɗauki takarda da biro ɗin nan, ka yi rubutu kamar na minti 5 ba tare da tsayawa ba. Ka yi ta rubutu, duk abin da ya faɗo kawai ka rubuta, ka yi ta tunani. Ko da kana ga kamar abin muhimmancinsa ba yawa a wannan lokacin, a karon fari kan ka rubuta. To daga baya sai a zo a yi nazari, a duba, a gyara shi. Ga wasu shawarwari da nake so na ɗan bayar waɗanda za su taimaka mana dangane da abin da ya shafi tsara manufa ko rubuta manufa ko kuma gyara ta bayan an riga an rubuta. Musamman sau da yawa mutane a lokacin da suke son tsara manufa sukan samu ƙalubalen wato wani abun suna tunaninsa, amma ba su san ina za su je su samo bayani da zai faɗaɗa musu tunaninsu dangane da wannan abun ba, wanda zai taimaka musu wajen rubuta abun da shine mafi muhimmanci. To mun ba da hanya guda ɗaya a baya. Hanyar da muka bayar ita ce neman shawarwari daga mutane. To za mu ƙara kaɗan daga cikin hanyoyi muhimmai waɗanda za su taimaka wajen samun bayani don haɓaka wato tunaninka dangane da manufar da kake so ka tsara wa kanka a rayuwa. Hanya ta farko ita ce ka nemi wato musamman wanda za ta taimaka ma wajen rubutun ya zanto mai kyau, mai tsari. Ya zanto ka karanta littattafai waɗanda aka rubuta su a tsari na fasaha da ilimi da hikima. Misali, wanda ya iya Larabci, idan zai samu littattafan da aka rubuta, wato waɗanda malaman da suka rubuta sun san adabi sosai, suna da wato watakila ma akwai 'yan waƙe-waƙe da sauransu masu ma'ana, to za su taimaka ma wajen iya tsara rubutun ya zanto nagartacce, kalmomi da za ka yi amfani da su ya zanto sun zama masu tsari, wanda kai kanka in ka karanta zai iya caza ka, in wani ya karanta kuma zai iya gane cewa ka rubuta abu mai ma'ana. In mutum yana iya karanta Turanci, haka nan ma zai iya samun littattafan da aka rubuta, irin littattafai na labaru masu ma'ana, don ka samu ƙwararru, ma'ana ka ga yaya ƙwararru suke rubutun su, sai ya taimaka maka. Haka kuma in ma da yaren Hausa ne, za ka iya samun wato littattafan da aka rubuta na adabi Hausa da sauransu, wanda za su taimaka ma wajen tsara rubutun ya zanto tsari mai kyau. Domin wani farka ya kamata lokacin da aka karanta ta kawai ta ba da hoton, wato cikakken hoton me kake son zama a rayuwa. Kada zanto ka rubuta abin da kai kanka baka san me yake nufi ba. Sannan wani abu muhimmi da zai taimaka maka babba wajen musamman zaɓa wa kanka irin turbar da kake son tafiya a kanta a rayuwa, da kuma wato zaɓa wa kanka wasu sifofi waɗanda kake ganin su ne za ka ginu a kansu su taimaka maka wajen cimma manufarka a rayuwa. Daga cikin hanyoyin akwai karanta littattafai na tarihi na mutanen kirki wanda suka gabata. Misali, wanda yake so ya bawa addini gudumawa kai tsaye ta ɓangarori daban-daban, zai iya zaɓen wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan tabbas ya karanta shi tarihin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam.
Mutumin da misali yake so ya zanto iyalansa, zai tsara wa kansa manufa da shi da iyalinsa su tsara wa kansu manufar yaya rayuwar iyalinsu za ta kasance. To tabbas idan ya shiga gidan, idan ya karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da rayuwansa da matansa, Nana Aisha da Nana Khadija da sauran matansa, to zai gano wasu muhimman abubuwa waɗanda za su taimaka masa wajen jagorantansa don shi ma ya wato tsara wa kansa yaya rayuwarsa ta iyali za ta kasance. Haka idan yana so ya zama jarumi ne, yana so ya je soja, ya zama general a soja, idan ya je yana karanta tarihin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam da yadda yake kwamanda, ya zama kwamanda a Badar da sauran wurare, to zai koyi yaya ake yi. Hakanan idan ka karanta tarihin Khalid ibn Walid, za ka ga a matsayinka na wanda yake son zama soja, za ka gano wasu abubuwan da watakila tun a farkon tarihinsa suka taimaka masa wajen wato tankwaro shi da kuma yi masa seti don ya tafi akan turbar da ya tafi har ya zama kwamandan da duniya yau take labarinsa. Wanda yake so ya zama shahararren ɗan siyasa kuma ya zama shugaba na gari, zai iya zuwa ya karanta tarihin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya ga tausayin Sayyidina Abubakar da kuma jajircewansa a wurin da ake bukatan jajircewa, ya ga ya tafiyar da siyasarsa. Zai iya zuwa ya karanta tarihin Sayyidina Umar, ya ga yaya shi ya tafiyar da tasa wato nasa siyasa, tasa siyasar. Za ka iya karanta tarihin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu da Sayyidina Ali. Za ka iya karanta tarihin Umar ibn Abdul Aziz, ka ga yaya tafiyar da nasa. Domin idan ka samu wanda ya riga ya yi kuma ya ci nasara, to za ka gano ina ne ya yi daidai don kai ma ka ɗauru a kai, kuma za ka gano ina ne ya yi kuskure don kai ma ka kauce wa kuskure, don kai ka kauce wa kuskuren da ya yi. Kuma taimakon da hakan zai ƙara maka shine za ka iya gano wani abubuwa ne suka taimaka masa wajen ya zama ya tafi ya kai inda ya kai tun yana ƙarami a tarihinsa. Waɗanne matakai ya ɗauka ne wanda suka taimaka masa wajen zama kaza ko zama kaza. Ma'ana dai ka je ka binciki tarihin mutanen kirki. Kuma ba dole ne kawai ba taƙaita kanka za ka yi akan tarihin sahabbai ba. Wataƙila a duniyar da kake rayuwa a yau, ko kuma a wata duniyar da ta ɗan wuce maka 'yan shekaru kaɗan da suka wuce a bayanka, akwai waɗansu mutane nagartattu waɗanda suka ba da gudumawa mai tsoka ta ɓangarori daban-daban, wanda karanta tarihinsu zai baka daman kai ma ka zaƙulo sai ka ga meye kai ma za ka ɗaura kanka a kai. Misali yanzu idan mutum yana zaune ne a nan ɓangare na duniya, ya riga ya san tarihin Sheikh Uthman bin Fodi rahimahullah da irin gwagwarmaya da ya yi. Ka samu littafi misali da Malam Ibrahim Suleiman na ABU ya rubuta, A Revolution in History, wanda an fassara shi da Hausa, Juyin Zamani. Ka karanta yaya wato yanayin lokaci, wato environment, bi'ar da ɗan Fodiyo ya taso da kuma irin tarbiyyar da ya samu a wajen iyayensa, da yadda hakan ya taimaka masa wajen tafiyar da tunaninsa zuwa ga canjin da yake so, da kuma abubuwan da matakan da ya bi har ya cimma nasarar da ya samu ya ci. Ko ka karanta tarihin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab a Saudiya, da yadda ya fara da'awarsa ta tauhidi, ta aƙida, da jajircewan da ya yi, da inda ya samo abubuwan da suka bashi wato jagoranci akan da'awansa, da matakan da ya bi da hanyoyin da ya bi ya isar da da'awarsa, da irin ƙalubalen da ya fuskanta a garuruwan da ya zauna, Dir'iya ne ko ina, da inda har ya zo ya gamu da Sa'ud, ko har da'awarsa ta shiga cikin gidan ta hanyar matarsa, da irin strategies da barbarun da ya bi wajen da'awansa ta yi ƙarfi har yau muke cin moriyar wannan. In ka karanta wannan za ka gano abubuwa da yawa wanda za su taimaka maka. Ko ka karanta misali tarihin manya-manyan malamanmu a nan irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda ya rubuta da kansa. In dai gyara kake so ka kawo ta addini, to in ka karanta tarihin nan za ka samu ya rubuta littafi Where I Stand, Manufata, an fassara shi da Hausa. Ka karanta wannan sai ka ga yayi da kalubalance kalubalancen da ya fuskanta. Ko ka samu littafin misali Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, wanda ya rubuta My Life, Rayuwata, an fassara shi shi ma da Hausa. Ka karanta sai ka zaƙulo abubuwa, kuma ba sai ka tsaye da kanka a Najeriya ko a Afirka ba. Ka duba shugabanni waɗanda suka ba da gudumawa wa al'ummansu, irin su Mahatma Gandhi na ƙasar India. Ka ɗauko abin da ka san mai kyau ne, duk abin da ka ga bai dace da addinin ba sai ka ajiye shi, ka karanta tarihinsu. Ko ka duba shugabanni wanda suka yi tasiri a ƙasashensu, irin su Lee Kuan Yew, wato na ƙasar Singapore, ko irin su Mahathir Muhammad, wannan shugaba da ya ɗauko ƙasarsa daga talauci da ci baya zuwa ci gaba na Malaysia. Ka kakkaranta da kansu sun rubuta, kamar Lee Kuan Yew ya rubuta guduma wanda ya bayar, ya rubuta littafi wajen mai shafi 700. Irin waɗannan duk idan ka karanta za ka samu abin da ake cewa inspiration, za ka samu abubuwan da za su burge ka, kuma daga ciki sai ka ɗauko, sai ka haɗa da abin da kake da shi na tunani, sai ka zazzaƙulo wasu sifofi irin waɗannan mutanen suke da su. Hakanan kuma watakila za ka iya tattaunawa da mutanen da ka san sun ci nasara a rayuwa. Babban malami ne, ka je ku yi hira da su, ya baka tarihin kansa, abubuwan da ya cimma a rayuwa da matsalolin da ya samu. Wannan duk sai su taimaka maka wajen gina abin da za ka gina na manufarka. Allah ya mana muwafaka. Za mu ci gaba idan mun dawo insha Allah.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Muna bayani akan wato wuraren da zaka iya cicciro wato abubuwan da za su taimake ka, su baka jagoranci wajen gina irin manufar da kake so ka tafi a kanta a rayuwa. Na yi bayanin karanta littattafai na tarihi na mutane wanda suka ci nasara a rayuwa. Sannan bayan karantawa na yi bayani akan ma wato yin hira da mutane waɗanda suka ƙware a rayuwa. Da yawa daga cikin matasa suna yin wani kuskure. A garinsu, a anguwansu akwai wani dattijo, duk ƙasa ta san irin gudunmawar da ya bayar, wataƙila har duk duniya. Mutumin da yana nan a unguwansu ya yi ritaya, yana zaune da jarida kawai, daga shi sai jarida, yana neman abokanan hira. Kai matashi kana zaune, ga ilimi mutumin nan yana da tare da shi, amma baka zuwa wajensa. Maza maza je ka wajensa ku ɗan yi hira. Kar ka bari ya kawo ma hiran wasu abubuwan da kai ba su ka zo ba. In ka zo, "Baba, yaya kaza kaza, kai an ce mini ka yi aiki a wuri kaza, ni yaya abun yake ne?" Ba abun da dattijo yake so kamar ya dinga ba da labarin abubuwan da ya fuskanta a rayuwa. Sai ya ta zubo maka su, kai ta ɗaukan irin kurakuran da shi ya yi don ka kauce musu, da irin nasarorin da ya ci don kai ma ka me ka ɗauko su. Sannan kuma ba laifi ba ne ya zanto hatta a cikin waɗanda suke ba wai sun tsufa sosai ba ne, matasa ne ko suka sun girme ka ko ma sa'o'inka waɗanda kaga sun riga sun ci nasara a rayuwa, babu laifi ka je wajensu ka samu abin da ake cewa satar amsan irin nasarori, irin matakan da suka bi wajen cin nasara, don kai ma ka yi amfani da su. Wannan duka suna taimakawa sosai wajen mutum ya haɓaka yaya wato zai. Sannan kuma ba laifi ba ne mutum ya dinga halartar irin kwasa-kwasai ɗin nan da ake yi. Wani lokaci wa'azi ne za a shirya, malami zai lakca kan wani abu, ka je ka ji. Daga ciki ka yi ƙoƙari ka zaƙulo wani abu ne zai taimaka maka wajen cimma manufarka. Wani lokaci kaset za ka saya, hatta irin kasussuwa da za ka saya na wa'azin malamai, yana da kyau ka dinga la'akari da waɗanne ne za su taimaka maka wajen cimma abin da ka tsara a rayuwanka, ko kuma su taimaka maka wajen tsara manufarka ɗin a rayuwa. Musamman wato idan matashi zai samu irin kasussunan wa'azuzzuka na marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa. In kai mai sauraro ne, lokacin da kake cikin motanka kana jin su, lokacin da kake zaune kake cin abinci kana ji, lallai zaka ga Malam Ja'far yana ba da shawarwari muhimmai dangane da yaya matashi zai zama mai manufa, mai tsari, mai sanin ya kamata a rayuwa. Duk irin waɗannan, duk inda ka ji, ɗauke su. Kuma yana da kyau a ce kana da littafi da ka ware babba, wanda dukkan fa'idoji da ka samu irin waɗannan ka dinga rubuce su, Ka je gun dattijo kuna hira, yana mana, "Kai baba, ɗaya wannan abun da ka faɗa yana muhimmanci, bari rubuce." Maimaita shi, rubuta, ka tara wato abun da ake cewa ideas, wato bayanai masu tsada waɗanda duka za ka yi amfani da su wajen haɓaka manufanka da tsara rayuwarka. Duk mutanen da kaga sun ci nasara a rayuwa, yawanci za ka samu waɗannan na daga cikin irin hanyoyin da suke bi wajen tsara rayuwarsu da zama mutane masu kima. Da haka ba su da lokacin da suke ɓatawa na hiran shiririta. Ko ka zo gunsu da wani bayani na wani abu wanda da ka fara kaucewa mara da taɗi mara kyau, za su yi ƙoƙari su dawo da kai kan hanya, don su ko da ma sun girme ka, amma suna ga kai ma akwai abin da za su tatsa na bayani mai ma'ana daga gare ka. Wannan dai duka suna cikin hanyoyin da za su taimaka. Sannan in za ka iya samu wasu waɗanda suka riga suka rubuta manufarsu, tsarin manufarsu, yana da kyau ka karɓa ka duba, sai ka gani wanda shi ma zai taimaka maka wajen tsara naka. Wato rayuwa ba a yin ta ka cewa kai za ka faro komi. Idan wani ya yi shekara 30 yana yin abu ya iso zuwa ga matsayi kaza, ai shi kenan, kai kana zuwa kai za ka samu shekara 30 ɗin ne a baka a minti 5. Kamar yadda misali idan ka samu wani littafi, za ka samu wanda ya rubuta littafin sai da ya karanta littattafai 300 a matsayin maraji, references, ya ɗauko a nan, ya ɗauko a nan, duk ya rubuta su, sannan ya zo ya haɗa ya rubuta abin da ya rubuta, kuma ya haɗa da watakila experience, tajribarsa ta rayuwa, ya zo duka ya harhaɗa da kuma nashi tunanin, ya harhaɗa ya rubuta littafin. Abun nan da yake cikin littattafai guda 300 nan da ya tattaro su ne ya tattaro ya rubuta maka a shafi 30 ko 50 ko 200. To ka karance shi, sai ma'ana kamar ka samu wato khulasa ne na littattafai guda 300 da mutumin nan ya rubuta, ya karanta kafin ya rubuta nashi littafi. Wato duka hikimomi ne za ka yi wajen zaƙulo abubuwan da za su taimaka maka wajen wani. Kamar yadda na faɗa, ka yi ƙoƙari ka bi in akwai wanda suka rubuta nasu manufofi ɗin, sai ka karanta, sai su taimaka maka. Daga cikin littattafai waɗanda har ga Allah na karanta su kuma sun min fa'ida sosai sosai, kuma sun taimaka mini wajen wato yin tunani dangane da tsara rayuwa da kuma wato tsara manufa, akwai littattafai masu yawa waɗanda zan so in ambaci wasu daga cikinsu, saboda na san ‘yan uwana da suke kallon wannan shirin za su so su karanta wato waɗannan littattafai. Daga cikinsu akwai littafi wato da farkon littafin da ina iya tunawa ya fara min tasiri, ni dai ya sa min sha'awar wato in karanta abubuwan da suke da alaƙa da tsara rayuwa da tsara manufa, shine wani littafi wanda Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya rubuta, Al-Waqtu fi Hayatil Muslim, wanda an fassara shi zuwa Turanci Time in the Life of a Muslim, wato lokaci a rayuwar musulmi, yadda musulmi zai tsara lokacinsa ya san muhimmancin lokacinsa. Daga ciki kuma akwai littafin wato Mustapha Tahan wanda ya rubuta Idaratul Waqti, wanda aka fassara shi ma zuwa Turanci Time Management in a Muslim's Life. Waɗannan su ne littattafan da suke da muhimmanci a karon farko wanda suka fara sa ni tunani, wanda ni dai na san na amfana da su, kuma zan so 'yan uwana su nemi littattafai idan za su samu sai su karanta. Akwai littafin Time Utilization wanda malamin mu Malam Ahmad Bello ya rubuta, yana da kyau sosai, idan mutum zai iya samun sa a bookshops sai ya karanta, ko kuma duk wani littafi da aka rubuta akan lokaci. Amma wani littafi wanda wani ya rubuta, wanda ba musulmi ba ne ya rubuta shi, amma alal haƙiƙa littafi ne da yake da ƙima da tsada sosai, musamman ga wanda yake iya karanta Turanci, shine littafin da wani wato Farfesa ɗan ƙasar Amurka ya rubuta mai suna Stephen R. Covey. Sunan littafin shine The Seven Habits of Highly Effective People. Wannan littafin littafi ne da lallai ba musulmi ba ne ya rubuta, amma alal haƙiƙa fa'idodin da suke ciki da yawa daga cikin abubuwan abubuwa ne waɗanda wato mutum a matsayinka na ɗan adam mai tsari, wato a matsayinka na ɗan adam kana da buƙata zuwa ga wannan littattafan. Na taɓa jin wani malami yana magana akan tsara rayuwa, yake cewa babu mutumin da, malami addini yake wannan magana, yake cewa babu littafin da aka rubuta wanda zai taimaka wa mutum wajen tsara rayuwansa da tsara lokacinsa da tsara manufarsa a rayuwa, wanda zai baka wato matakai waɗanda suke na aiki, matakai tabbatattu da za ka iya bi don ka tsara rayuwanka kamar wannan littafi na Seven Habits, wanda ni na fa'idantu da littafin, har ma na halarci kwas ɗin da ake yi akan wannan. Kuma da yawa daga cikin abubuwan da nake faɗi gaskiya suna da alaƙa da abubuwan da na samu a cikin wancan littafin. To akwai da littattafai da yawa waɗanda watakila daga lokaci zuwa lokaci Za mu dinga ambato kuma mu ƙarfafa 'yan uwa gwiwa. Wanda suke karanta Larabci, akwai littafin da na karanta kuma ina amfani da shi sosai, shine littafin Al'adatul Ashar lishakhsiyatin Najiha. Sannan za ka iya samun littafin wato subhanallah, sunan littafin da babban malami ya rubuta, Alwasa'il Almuhimma lil Hayati Sa'ida, ko wani abu makamancin wannan. Ƙarami ne littafin babban malami ya rubuta daga ƙasar Saudiya, shine Sheikh Abdulrahman Ibn Nasir As-Sa'di, idan ba na manta ba. Yana cikin littattafai da ƙanana ne amma sun ƙunshi abubuwa masu yawa masu tsada, wanda idan mutum ya karanta za su koya masa wato rayuwa. Haka dai littattafai suna nan da yawa wanda insha Allah za mu ambaci wasu a gaba. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka, Allah ya mana jagoranci, Allah ya sa yanzu mu riga mun tsara manufa sai kuma mu ga ya za mu aiwatar da ita. Abu na ƙarshe da nake so na faɗi shine ɗan labari da zan bayar wanda zai taimaka mana wajen idan muka tsara manufar to mu tsaya akan wannan manufa. Da yawa daga cikinmu mun san labarin mahaifi da ɗansa wanda suka tashi a wani lokaci. Mahaifin yana so ya koya wa ɗansa rayuwa, ya fahimtar da shi yaya ake tafiyar da rayuwa. Wannan mahaifi abin da ya yi a wannan lokaci shine sai ya ɗauki ɗansa ya fita da shi. Suka hau jaki. Da suka hau jaki za su tafi, suna cikin tafiya sai ya ce su hau shi da ɗan, ya ce su hau jakin gaba ɗaya. Suka hau jaki suna tafiya. Suka zo wani waje sai ya ji mutane suna surutu. Waɗannan mutanen ba su da imani, ka duba uban nan da ƙibansa da komai sun haɗu da shi da ɗa sun taru kan jaki. Ai kamata ya ɗaya ya hau sai a tausaya wa jakin. Ya ce ka ji abin da suka faɗa? Ya ce na ji. Ce to mu je. Da suka wuce sai ya ce to sauka. Ma'ana sai ce hau ni na sauka. Sai uban ya sauka, ɗan ya hau. Suna cikin tafiya suka zo wani waje sai mutane suka ce ka duba wannan yaro marar imani, suna tafiya mahaifinsa yana zufa amma shi kuma yana kan jaki, maimakon shi ya kamata ya sauka uba ya hau. Ya ce ka ji abin da suka ce? Ya ce na ji. Sai suka ci gaba da tafiya. Suka zo wani waje sai ya ce masa to kai sauka ni na hau. Sai ya hau. Da suka zo wani waje sai mutane suka fara surutu, oh ka duba mutum, wani mutum marar imani marar tausayi, shi yana kan jaki yana tafiya, ɗansa yaro ƙarami yana zufa yana shan wahala. Ya ce ka ji abin da suka faɗa? Ya ce na je. Ce to mu je mu sauka. Duk sai suka sauka, suna tafiya a kafa, jakin suna jan jakin. Suka zo wani waje sai mutane suka ce musu la ilaha illallah, ka duba dan Allah mutane marasa basira, Allah ya muku ni'ima kuna son wahala, ga jaki kuna tafiya a kafa, kuna ta zufa kuna haki. Ya ce masa to kaji yanzu akwai abin da za mu iya yi wanda ba mu yi ba? Ya ce masa babu. Ya ce to haka rayuwa take, duk abin da ka yi a rayuwa sai ka samu mai kushe maka. Duk abin da ka tsara kake yi a rayuwa sai ka samu wanda bai ya ce ba haka ba ne. Dan haka ka ginu akan abin da ka gamsu cewa daidai ne, ka tsaya a kansa, ka nemi taimakon Allah a kansa. To kai ma in ka tsara kanka manufa ka sani, kamar yadda ɗaya daga cikin magabatanmu ina ga Sardauna yake faɗi cewa ba ka iyawa, ba ka gamawa, ba a yabawa. Duk abin da kake ba za a ce ka iya ba. In burinka a ce ka iya ne ba za a faɗa ba. Ba ka gamawa, duk ƙoƙarinka ba za ka gama abubuwan da kake so ka yi ba. Sannan ba a yabawa, duk yadda kai sai ka samu mai kushe ka. To in ku haka ne sai ka kiyaye, ka tsaya akan manufa, ka tsara manufa kuma ka tabbatu a kanta. Ga wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Ahmad ya ruwaito shi da kuma Ibn Khuzaima. Wannan hadisi na wani sahabi ne da ake cewa Utban ko Itban ibn Malik. Wani lokaci ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya Rasulullah, ina so a gidana in dan ware wani wuri da zan dinga yin sallah, amma ina so kai zaka zo, sai idan aka duba wajen kai ka fara jana sallah a wajen. Sahabbai sukan yi haka saboda neman albarka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amince, suka saka rana ya zo. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo suka shigo gidan, sai mai gidan ya ce musu ya Rasulullahi, kafin a yi sallan nan ga abinci nan na tanada maka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tare da wasu sahabbansa. Ga abinci nan an tanada mai lafiya, mu zo mu ci ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Abin da ya kawo mu shine sallah, da haka bari mu tsaya mu yi sallah. Ya ce bar maganan abincin nan. Suka je suka yi sallah aka gama. Bayan an yi an gama, ya ce nuna min wurin sallan nan. Aka yi aka gama, sai ya ce masa to shikenan, bismillah, ku zo mu ci abinci. Darasin da za mu koya akan wannan shine duk abin da ka tsara wa kanka shine mafi muhimmanci. Ka ba shi lokaci za ka yi shi, ka nuna ka yadda cewa kansa rayuwarka za ta fi, to kar ka bari wasu abubuwa waɗanda ba su ba su kauce maka, su kau da kai daga kansa. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya, tunda abin da ya kai shi manufarsa ta zuwa gidan wannan sahabi ita ce sallah, to bari a yi abin da shi ne abin da ya kawo mu. Daga baya in an samu lokaci a yi sauran abubuwa. Wannan yana koya mana mu tsara abubuwa bisa wato muhimmancinsu, kuma mu tsaya akan manufa, kada mu bari wani abu ya kawar da mu. Yan uwa, wannan dai shine takaitaccen bayani dangane da tsara manufa da kuma tsayuwa a kanta. Insha Allahu a shirye-shiryenmu na gaba za mu je zuwa ga abin da ya shafi aiki da kuma tabbatuwa, wato yin aiki don cimma manufa. Yanzu mun yi magana akan tsara manufa, to insha Allah abu na gaba da za mu yi magana akai yana da alaƙa ne da aiki, jajircewa da yin aiki don cimma manufa, wanda kuma mun riga mun sani da yawa daga cikin matasanmu mun zama malalata, ba ma aiki, ba mu zama ma'aikata ba. Ya za mu yi mu zama ma'aikata masu aiki wanda za su ba da gudumawa a rayuwa? Insha Allah sai mu haɗa shirye-shiryenmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي
All across ocean and